Ga jerin ƙasashe guda 10 a nahiyar tamu ta Afirka mafiya tsadan rayuwa a farkon wannan shekarar da muke ciki. A lamba na 10 muna da ƙasar Afirka ta Kudu, wato ƙasar South Africa kenan. Wannan ƙasar fa ana ɗan jin jiki fiye da duk yadda kake tunani. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Mauritius. Ita ma fa wannan ƙasar fa sun shige ta ne fa da wani yanayi, ana ɗan jin jiki ita ma a wannan ƙasar, gaskiya ba cewa komai. Kana a lamba na 8 muna da ƙasar Cameroon. Cameroon ta zo a lamba na 8, inda wannan ƙasar fa ana jin jiki musamman a biranen su fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 7 kuwa muna da ƙasar Ethiopia. Wannan ƙasar ta Ethiopia fa tana cikin wani yanayi, yanayin da ba a cewa komai. Kana a lamba na 6 muna da ƙasar Angola. Angola ba abin da zamu ce sai dai Allah ya kai musu ɗauki. A lamba na 5 muna da ƙasar Ivory Coast. Ita ma fa wannan ƙasar fa ta shiga wannan shekaran cikin wani yanayi da ba a zato. Kana a lamba na 4 muna da ƙasar Cape Verde. Haka zalika ita ma fa wannan ƙasar fa rayuwa fa ta yi zafi fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 3 kuwa muna da ƙasar Senegal. Senegal suna cikin wani irin yanayi na rayuwa wanda ba a cewa komai. A lamba na 2 kuwa muna da ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wannan ƙasar ba a cewa komai. Sai da ƙarshe a lamba na 1 muna da ƙasar Seychelles. Ni kuma na ce a ina ya kamata Najeriya ta zo a wannan list? Da Seychelles da Najeriya su ne lamba na 1. Wa'annan ƙasashen fa ana jin jiki fiye da duk yadda kake tunani. Allah ya kai ma kowa ɗauki.